فجورا وكنا بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورحمة الله وبركاته. A yau Juma'a, Juma'atu babbar rana, 14 ga wata na hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam 1446, ce ta yi daidai da 14 ga watan 3 Maris kenan, wato a miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub al-Ansari, wanda yake a nan 'Yan Katako ko kasuwar 'Yan Katako, Rijiyar Lemo, Dala, Kano. Muna na cikin Suratul Nur. Jiya an karanta aya wacce ta biyo bayan Allahu nur samawati. To wannan hasken a ina yake bayyana? Aka ce aya cikin ɗakuna ne wanda su ne masallatai. Mun fara bayani, lokaci ya ƙware masu, saboda haka ina fata har ma ƙara mai ta mana ayar, sai mai ƙarin shari'a kai, sai kuma ɗora a sabon karatu insha Allah. Fi buyutin zuwa hisab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
To, kamar da ka fassara wannan ayar a jiya, wato buyutin, kamar an tambaya wannan hasken aina ne yake bayyana, hasken shiriya ake ɗosanarsa kuma shine a cikin gidaje, shi masallatai wanda Allah ya umarni wato ɗaukaka ginin su kuma a tsarkake su. Sannan wa yazkaru fi hasmu, a ambaci sunayensa a ciki, wato a ɗaukaka su kuma a ambaci a ciki. Sannan ya zama cewar wato ana yin ko ana yin sallah a ciki safiya da maraice. Su waye suke wannan? Su ne rijal, mazaje wanda suke la tulhim tijaratun wala bai'un, saye da kasuwanci, wato fatauci ko saye da sayarwa baya shagaltar da su an zikirin lafiyar Allah wa iqamis salat, da tsaye sallah, wa ita'i zakat, da kuma da zakka. Suna yin haka ne saboda me? Ya khafuna yawman, suna jin tsoron wani wuni wanda yake ta taqalau fihi qulubul absar, wanda zukata suka raurawa, idanu sukan furfuto su jujjuye a wannan ranar saboda tsoro. Kuma a wannan rana ne yajzimullahu, Allah zai ba sakamako ahsana fi kyawun ma amilu, abin suka aikata, wa yaziduhum min fadli, kuma ya ƙara musu daga faralarsa. Allahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azurta wanda wato ya so ba tare da wato lissafi ba. Kamar da muka faɗa, Allah umarni a kyautata ginin masallaci an turfa, shine kamar da Allah ke cewa inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min. To wa'anda sai raya Allah kaɗai su ne wanda suka imani da Allah da ran lahira, kuma suke tsaye da sallah, suke bayar da zakka, ba sa tsoron kowa sai Allah. Kuma waɗannan babu shakka su ne shiryayyu. Raya masallaci ta hanyar gina sa, kyautata shi, a inganta shi kuma yadda muka faɗa a jiya, sannan kuma da yin ibada a ciki. Wannan shine abin da ake buƙata. A wa iz yarfa'u Ibrahim alqawaida, kun ga ɗaukaka gini kenan, wa tahir bai a tsarkakewa kenan da ibada da komai.
Lil akibir wa ruk'i sujud. Kenan masallaci na buƙatar abu banda gyara shi, kuma ana buƙatar a yi sallah a cikinsa. Banda sallah da sauran ayyuka na ibadu, to ba abin da ake buƙata a yi a masallaci. Ya sanya sai ya ce wa yuzkaru fi hasmu, kuma ambaci Allah, sunan Allah a cikin tauhidin Allah da sifofinsa. Sannan a cikin ne biyu ko babban da kisa ko wata ko ana yin sallah ce, ana yin ibada, ana a cikin bil wal asal, wato safiya da maraice. Algudu shine algadawat, safiya kenan, tun daga wayewar gari zuwa zawali, tun daga zawali har zuwa dare. Saboda haka shine har ma zuwa isha, wato tun daga safe har zuwa zawali, daga nan kuma har zuwa wanda ya sake shigowa. To shi raya masallaci wato ba kowa yake iyawa ba, ko dai hanyar gina shi ɗin ko kuma hanyar raya shi da ibada, ba kowa yake iya wannan ba. Za ga wani Allah ya hore masa dukiya maɗuɗiya, amma ba zai iya ba. Yana da gidaje sun fi 100. Wanda ka samu yana da gida 1000, gida 1000 ya mallaka, amma ko a kurki bai taɓa gina ba a matsayin masallaci. Yana tarawa ne don wato amfanin gaba. Amfanin gaban nan kuma ƙarshen zai mutu, kuma yansa zama su ne su mora. In ya so in kuma ya mutu suka mora, to shi za a yi wa hisabi, su kuma sun ci bilis. Shi za a ce ya ka tara, su kuma kawai sun samu ne, sai da kowa wani suke da ita, shi za a yi musu abin da aka yi. To da haka mawadata ana buƙatar yi amfani da dukiyarsu domin gina masallatai da ƙawata su. Wannan abu ne mai kyau. Ku duba in kun je ƙasashe da ake gina masallatai, suna kankan da sauran gidaje manya-manya. To mu nan sai ga cewar muna ƙyashin mu zuwa gidan masallaci. To ana son gina masallaci. Sannan kuma shi kansa raya masallacin, kamar yadda ba kowane mai kuɗi ne zai fidda kuɗin sai gina masallaci ba, kuma kowane mutum ne kuma yake zo masallaci ya shi da ibada ba. Kowa da nasa. Kai ka zo ka yi sallah a ciki, musamman salloli guda biyar ɗin nan, sai ga ba kowa yake ba. Kowa ya damu da harkokinsa, ya damu da sana'arsa, ya damu da me zai yi, amma bai damu da abin nan ba. Muna gani ka je kotu na ka sha mamaki, sai ga mutum ya bar miliyoyin kuɗi, sai a ci ba wa ƴaƴan shara ci to ku gina masa ko masallaci, ce a'a, ai da yana so da ya gina. Haka suke cewa, da yana so da ya gina. Na taɓa ba ku kissar Malam Muhammad Kabir Gombe ya ba mu ita lokacin da ya zo buɗe masallacin na gidan Abba Bas, Allah ya ji kansa, yake ba da kissa cewa wani mutum mai kuɗi ne, irin masu kuɗin mu na nan, wato masu hali, ya je Saudiya suna tattauna da wani Balarabe. Yana cewa ai shi kuɗi ne. To sai shi ɗalibin da yake masa tafinta sai ce ya ce shi mai kuɗi ne. Ya ce me sana'a? Sai ce business yake yi. Yana da gidaje a Abuja, yana da su a Kano, yana da su a Lagos, yana da su a ina ne. Ya ce ka tambaye shi, shi kan masjidan baya masallaci nawa ya gina, tunda ya gina da gidaje. Sai ya ce ka ce masa ai wannan aikin alheri sai Allah ya nufa za a yi, Allah ya nufa da yi ba. Kaji ba, Allah ya nufa ya gina gidaje a Lagos da Kano da Kaduna ina ne, amma ya gina masallaci ba. Yi wai aikin alheri sai Allah ya nufa, shi kwantar da ba alheri ba ne yayi ko. Sai ce to ka ce masa ka gani ɗin nan gidana wanda ke kwana guda ɗaya ne, sai kamfani na, amma na gina masallaci sun kai 30 a ƙasashe daban-daban daban-daban da kuɗi na. To da Allah ya ce wanda ya gina gida masallaci saboda Allah zai gina masa gida aljanna. To shi yanzu gashi yana da gida a Lagos da Abuja da Kano da ina ne, amma to yi lahira ina gidan da Allah, ina gidan da ya gina kansa kuma. Alhamdulillah. To wannan shine halin masu kuɗi. Sai a ce a da yana so da ya gina. Yanzu ma ta kai ba ma ma ko kafi a gina masallaci ba, a biya bashi ma ya ba sa yi. Biyan bashi fa sai su ki biya. Allah ya kiyaye. Saboda haka to wanda suke wannan su ne rijalun, su ne mazaje wanda suke la tulhihim tijaratun wala bayn, wato fatauci da sayar da sayarwa baya hana su an zikira gabarin ambatan Allah. Kullun suna ambatan Allah, su ne azkar sabah, su ne karatu, wannan shine ambatan Allah. Sannan kuma ga tsaye da sallah, ga ba da zakka. Suna azkaru, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka. Kun ga kuma ga kuma ɗan kasuwa ne, ga kuɗinsu, to kasuwancinsu da wannan baya hana musu wannan. Da yawa mutane wadata ta hana musu bin Allah, ta hana su azkaru, ta hana zuwa masallaci, ta hana su zakka.
Ta hana su mai, ta hana su zakka. Da yawa mara wata mai yanzu ba sa zakka, saboda Bature tun da ya zo ya kashe zakka da haraji. Yanzu kuma kusan dabara da ake yi, da yake Bature ya zo da ya kashe ya hana zakka, ana biyan haraji bai mai da hankali, domin daman hukumar ce ke karɓar zakka, ita ke raba, tana da sa'i. Duk hukumar musulunci akwai sa'i, shine mai zuwa yana karɓo zakka, je wajen masu dabbobi, je wajen masu kiwo, je masu a karɓo. To da suka zo ba su zuwa musulmi ne ba su zakka, sai suka kashe wannan suka bar shi. In ka dama kan ga dama ka bashi, amma za ka biya gwamnati haraji. To haka suke yi. To ana nan, ana nan, ana nan, to sai zama ana sa masu kuɗi masu ƙoƙarin su yi zakka ɗin. Shi kuma Bature baya son a yi zakka, don an yi zakka an ba Allah, kuma za ta magance talauci a ƙasashen musulmi. Su kuma sun zo kullum mu zauna cikin talauci da wahala. To suka ce, to maimakon ka riƙa kana mu zakka, ka yi mana, ka yi abin da ake cewa humanitarian, wato philanthropic, ka yi ƙungiya ko ka kafa ƙungiya ta ba da gudunmawa. Sai ga mutum zai fita da zakka miliyoyi miliyoyi, amma ya kafa ƙungiya Wana Foundation. To ya ɗauko zakka sai zuba a ciki. In an zo neman taimako a ciki zai ɗiba ya bayar, an zo na cikin zakka ce fa. A wasu yanzu ƙungiya yake da shi ta ba da gudunmawa. Yawancin masu kuɗi haka suke yanzu. Ko ba zakka ba, domin zakka Allah ya faɗi ga da za ita, inna masadaqatu zuwa ƙarshe. Wannan ba cewa aka yi, wasu kuma su dinga zuwa aljihu sai ita suke kyauta. To wannan ba zakka ba ce. Sai ga mutum ya ina maimakon ya fitar da zakka biliyan guda misali, to sai ya kafa ƙungiya saka miliyan 500 a cikin, ya riƙa taimaka, ya riƙa in za a yi sai a je wajen ƙungiya, a je wajen ƙungiyar wane, sai baka ce wane ya ba da gudunmawa kaza, washi yayi zakka ke. Yawancin, ba mu ce duka ba, amma yawancin mawadata suke kafa foundation, to kuɗin zakka suke sa a ciki, da shi ake wannan foundation ɗin, a ce an kai asibiti an yi waye, duk wannan da shi suke. Wannan ko ba zakka ba ce, don bai ma kai la'adar zakkar su ba. Suna ganin sai ai Alhaji, ai ba sai ka, ai da kai foundation ba sai ka kana wahala da kanka da raba zakka, kai foundation ka riƙa taimaka wanda ka ba taimako zaka gaba ɗaya. To wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Zakka ka fita da ita, ka ba da ita inda Allah ya ce shikenan ta fita. In baka yi haka ba, ba ta fita ba. To su wa'annan wato a wanda suke da wannan haske din, suka samu hasken shiriya na ƙur'ani na wahayi, to saye da sayarwa da kasuwanci da fatauci baya hana su yi azkaru, baya hana su yi sallah a masallaci, baya hana su ba da zakka. Shi ya sanya za mu ga abin da yasa ya ce wato tijaratun wala bai'un, ya kawo sunayen guda biyu. Tijara suka ce wato tijara shine a tujjar su ne aljullab, masu wa gari gari suna so kaya, yan fatauci kenan. An zo fatauci ko shine daga nan gari zuwa wannan gari, shine dan fatauci. To sannan kuma shi albayu shine ba'atu, su ne masu buɗe kanti, za a je a su kuma zo saya, su ne ba'a, masu saya, masu saya da ake ci yau da kullum. To da haka ko fatauci kake yi a ko kanti kake sayar da sayarwa, to wannan ba ta hana mu je a yi sallah tare da su. An ce wannan aya ta sauka ne a lokacin magabata, lokacin sahabbai, idan an kira sallah to kowa sai rufe kantinsa, sun koma ga Allah kenan. Shi ko ma'anar wannan da aka salloli biyar, ita sallah ko azkar kamar caji ne a jikin batiri take zuciyar ɗan adam. Ai batiri na da shewa ko, amma ni masa caji sai yaya? Sai kamar sola ɗin na misali, idan rana ta zama babu rana sosai, ai tana yin ƙasa, amma in ƙasa ta rana ta buɗe ba tana ta za ta fara haske ba. Ai kai ma zuciya ka haka take, kana samun tsaka ne ta imani a rayuwarka. Saboda haka aka girma ita. Saboda kana sana'a ka da safe ka tafi ka je kana makara, da zara azhar rana ta kai aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, to ka bar wani abu da kake ka zo masallaci. Kana zuwa zaka samu ruhinka yayi tsarki, zaka samu in ma akwai wani abu da kai ba daidai ba, to zaka samu gafara, zaka yi istighfari, zaka yi kaza, sai ka wanke kanka ka kuma koma. Haka nan zuwa la'asar, haka nan zuwa magariba. Shi za a ce as-salawatu khams mukaffiratu lima bayna, wato salloli guda biyu suna kankar zaman da ke tsakanin su ne. Da haka gwargwadon yadda ka kula da sallah, ka kula da zakka, gobe da zaka samu tsarkin ruhi tsakaninka da mahaliccinka, Da kuma gurin za ka samu kyakkyawar hulɗa tsakaninka da mutane, domin ita sallah tana kyauta mu'amala tsakanin bawa da mahaliccinsa ne. Ita kuma zakka tana kyauta mu'amala tsakanin mai kuɗi da talakawa. In kana zakka, kana alkhairi, za a soka, za a girmama ka, za a maka addu'a. In ba ka yi kuma za a tsane ka, za a tsine maka a bayan gidan kama, a ce kai matsola ne, marwaci ne, mai hannun jare, mai hannun kaza, ko mai hannun yan daba, mai hannun kutare misali. Duk da wata zuba a yi maka. Amma kana ma za ka za ce bango ya faɗi. Da yawa za ka mutane suna cewa wane ya faɗi, bango ya faɗi, za ce ai shi yake kaza, shi yake kaza. To ana buƙatar ka zama wannan. Shi sanya a wani a Allah ke cewa waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fi'l khairati wa iqamis salati wa zakati. Ashe wa'annan abubuwa ɗin nan da ba da sallah da yin sallar zakka ba sa rabuwa. Shi kuma azkar, shi kuma ba zama ake yi wai zaman zikiri ba, a'a, manzon sallama ba haka ya koya mana ba. A in ya zauna dai an ce kafin ya tashi yakan yi istighfari so 70 ko fiye da haka. Shi kullu ahwali azkar, in zai zauna zikiri, in zai tashi zikiri, in zai shiga gida zikiri, in zai fito zikiri, in zai shiga banɗaki zikiri, in zai fito zikiri, in yana tafiya zikiri, in ya ga wani abu zikiri, so haka zikiri yake. Komai naka ya zama akwai zikiri. Shi yasa an ka karanta Hisnul Muslimin za ka rayuwarka gaba ɗaya abin nan. Wani a za mu ga cewar da kasuwanninmu in kaje za ga amara ta addini tana da yawa. Za ga ana yawan ambatan Allah, ana kaza, amma duk wannan ta mutu. An gane ko? Duk wannan ta mutu, kawai sai duniya aka sa a gaba. To su wayannan wato da suke kasuwanci baya hana musu wato ambatan Allah, tsaye sallah. Saboda su suke haka, saboda suna tsoron rana alkiyama, rana wadda yake wato tattakalau fil qulubul absar, zai zama cewar zukata suna raurawa, idanu suna furfutuwa, su duru-duru su juye, ina kallon hagu da dama, saboda ina neman ainihin najat, ina matsayira take, ina matsayira, domin ga halaka ta tabbata. Ya kalli yamma, ya kalli hagu, ya kalli dama, shi tace ranar kiyama. Saboda haka shi ya sanya wato ake buƙatar a kula. Kuma masallaci, sai hadisai da yawa suke magana akan gina masallaci. Man bana masjidan ko man bana lillahi masjidan walau kama bahasu qatatin, ko da ne da kamar wato shekar makwarwa ne, bar Allah lahu baitan fil janna. An san shekar makwarwa ko? Wanda ke wa a kawai ne aka san makwarwa yanzu. Makwarwa wata tsuntsuwa ce, a ta yi kama da zabu, amma ba zabo ba ne. Ita ba ta kai turwar zabo ba, amma in gashin komai nasu iri ɗaya ne, amma ba ta kai girman zabo ba. Zabo ma akwai zaɓen dawa, akwai zaɓen gida, akwai zaɓen jeji, akwai zaɓen jeji. Su kuma zaɓen jeji irin da gida ne. Kai bambanci su, wancan a jeji suke, wannan kuma a gida suke. Shi sa ake cewa zaɓen jeji, wannan kuma zaɓen gida. To makwarwa kanwa suke. Duk abin da ga zabo yana da shi, makwarwa tana da shi, amma ita karama ce. Ita ma dai da zabo ki haka yake. To ita ba ta sheka a sama, tana tashi ba ta sheka a sama. Kamar shi ma zabo yana tashi ba ya sheka a sama. Tsarin su iri ɗaya ne. Dan gindin kargo ko na labi ko wata abin nan sabara take samu, sai ta dan taɗa yayi haka kamar sheka kuciya, a yaran take kwanta. Shikenan za ta kinkishe. So da aka kwatanta da wannan. To ko da kamar wannan sheka kuciya, wato halbi a wannan makwarwa kai makwarwa, to ko da kamar wannan kai, to masallaci ne, to Allah zai gina ma gida aljanna. An ba da abu ne wanda ake ganin kamar ba komai ba, domin a tsuntsaye ma ba ko shekarta ba wata sheka ce wata abin girmama ba. Ai ba za ka haɗa ta da shekar bambami ba ko? An san bambami ko? Shi ma dai wani abu ne ke sheka, shi a sama yake sheka, kuma ba a kan reshe yake ba, a cikin ganye yake. Inda yake shekarsa, wato mutum ba zai iya hawa wajen ba, balle ce zai cire sheka ɗin ko cire masa ɗa. A ƙarshen can reshe yake ta, sannan kuma sai ta tana reto. Saboda haka da yake kun san maciji na shan kwai, ina shan kwai, an ce kilomita 20 maciji zai zo ƙanshin kwai don ya zo sha.
Kilomita nawa 20, zai yi jin ƙanshin ƙwai ya biyo shi don ya zo sha, tunda abincinsa. To yana shan ƙwai, to sai dabara, sai sheƙar sai ta kalli ƙasa, kuma sai mata gida biyu. Gida ɗaya a sama za ka iya shiga sheƙa ce, kuma ƙasa haka shi mu za ka shiga sai ka ɗan daga shi, to a nan yake shiga ya kwansa. Idan maciji ya zo zai shiga, to wannan na sama yake sai shiga, sai laluba babu komai, shi kwacen kwansa yana ƙasa. To haka yake shi ƙasa. Kuma a ciki bayan ya yi ta, in ana ruwan sa, idan ya yi shekar baya, yakan sa ganye, kamar in za ka yi rufi, yakan sa ganye haka ya lulluɓa, ya lulluɓa, ya lulluɓa, ya lulluɓa, sannan ya sa ya ɗaure haka. In an yi ruwan sama baya ratsa cikinta. Sannan a ciki yakan samo auduga, auduga sosai, ya kaɗa ta ta laushi, ta fi laushin da duma, duk da duma da ka sani, auduga sosai ki kaɗe ta, ta yi laushi sosai sa a ciki. In ana ruwa baya ratsa shi ƙasa, kuma yakan yi ƙofa ta da yake in ana ruwa feshi ba zai shiga ba. Haka yake, ake yin ta. Shine a ƙauye ake koya mana cewa suna da shi da kuciya, idan damuna ta zo, wai sai ya leƙo ya ce, "Kuciya, ana ruwan nan?" Ya ce masa, "Ba ka daina tsokana faɗa fa," domin shi ya riga ya shiga ciki, ita kuma tana nata a waje. Tsokanar ta yake, ya san ana ruwa, ta san ana ruwa mana. To kun ga to kun ga ai wannan in an ce shiga, kun ga shiga ce mai kyau, an yi mata ado, a ruwa ba zai shiga ba, iska ba ta shiga ba, sannan kuma mai macucin ya zo ba zai shiga ya cuci mutum. Ko wannan an yi da hikima. To amma shi wannan makwara babu wannan, kawai dunkul ga ta a nan. To aka ce ko da kamar wannan kai a matsayin masallaci, Allah zai gina ma gida aljanna. Ana so kenan a yi mai a gina masallaci. Ko da masallaci a cika bulo ɗaya ka bayar, to za a gina ma gidan. Ai bayan da kunyan kuma amma inda lai ba ko ba mun karanta a huɗu ba cewar wani ya ce, to ya za mu samu mamakin abin za mu ce? Aka ce ko da makwarorwa ka ba mutum, ko da dabino ka ba mutum, ko da tsukan nama ka ba mutum, shikenan ka ciyar. Shi aikin Allah abin da ake buƙata niyya, ka yi da niyya, ka yi dan Allah, shikenan ka gama abin da Allah ke so kenan. An gane ko? Saboda haka ana buƙatar tsaftace masallaci da gyara shi, da buƙatar a yi ibada a ciki. Kuma sun wani suna ne saboda me? Ba dan ai ba a ce Alhaji wani ne ba, a dan neman yarda Allah. Shi yasa ce lillahi, saboda Allah, saboda Allah. In kai dan ayaba to shikenan za a ce a lahira Allah ce an yaba wa da kirki an gama kasa bala danka kenan. Amma in kai saboda Allah, to wannan gidan za a gida maka shi insha Allah. Ko nawa kai, shi Allah fa wasu fadl ne, rasa da farlar gaske. Eh, ma inda kum yanfadu ma inda Allah ba, duk abin da ka sani naku zai kare, amma na Allah yana nan wanzaje ne, taska Allah ba ta karewa. To da haka abin da ake buƙata kai saboda Allah. Shi ya ce liyajzihim Allah, dan Allah ya ba sakamako mafi kyawun abin da suka aikata. Wato duk abin da kai Allah zai ninninka maka mafi kyawun, zai baka sakamako ninkin ba ninkin, sannan ya ƙara ma kuma akai. Shi ya ce wa yaziduhum min fadli aw yaziduhum ala sawabi amalin ala ghairi muqabil, zai ƙara musu sakamakon aiki kuma ba da muqabili ba. Da kaji ana cewa man jabi hasarti wal ashru amsalha, ai wannan gaba gari ne, kowa ne ɗaya za a bashi 10, amma ikhlasinka to yudha'ifu lahu ababan kasira, sai a ninka ma ninkin ba ninkin. Akwai matakin farko za a ninka ma 10, akwai matakin da za a ninka ma 700, mataki na gaba ce babu iyaka, ya danganta ikhlasinka. Allah zai kara da ikhlasin wani saboda mai sai ce wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab, Allah yana azurta wanda yake so ba tare da wato lissafi ba. Yuqalu fulanun yunfiqu bi ghairi hisab, zaka ce wani aina yana ba da dukiya kamar baya lissafi, ai wasi'u yana yalwata, ka annahu la yasma, kamar cewa shi baya lissafa abin da yake bayarwa. Ai fa ahlullahi ya'maluna wa yataduna fi amalin bi hadillah, wato su mutanen Allah kullun suna yin aiki ne kuma suna shiriwa ne da shiriyar Allah. Fa tastaqimu lahum ahwalum, da haka sai halayensu su daidaita, sai halayen su daidaita. Sannan wa yarbuhuna fi a'malihim, sun samu riba cikin ayyukansu addunawiya ta duniya na duniya, wa yanjawna min azabillah, kuma tsira daga azabar Allah, daga azabar Allah. Wannan su ne bayan Allah. Wa yuflihuna bil jannati fil akhirah, samu rabota da aljanna a lahira. Idan sun yi wannan, idan duk wanda ya kiyaye wannan, kada ya kuskura cewar neman duniya, aiki wane ne ya hana shi ibada. Annasu fi masajidihim wallahu fi qada'i hawaijihim. Kullum mutane suna masallatan su, Allah yana biya musu bukatunsu. Saboda haka in ka bi Allah, Kada ka ɗauka cewar ai yanzu na sana'an zan bari, a'a, ai in ka je waqud za ka samu, ruhaniya za ka samu, arziki za ka samu, imani za ka ƙara, albarka duke ka za ta yi. Wannan shine mutanen da wuri sun kasance idan mutum yana faskare ko yana gini, idan ya ɗaga wato gatari zai sara, zai ce Allah ko yawa ake baya ko baya sara, ba ce bari in ƙara sara wannan baya wannan, sai ya ta masallaci. Idan mutum magini ne aka jefo masa, da yake da jefa ake yi yana tafiya, idan aka jefo masa ya tafi aka kira sallah baya ɗora, sai ya jefo ta ƙasa sai lokacin sallah yi. Shi sa ake cewa Allahu akbar, ba a cewa Allahu kabir, ba a cewa Allahu kabir a sallah, ana cewa Allahu akbar. In ka ce Allahu akbar to shikenan ka kura malaji. Amma in ka ce Allahu akbar to wannan abin da kake da muhimmanci domin neman abinci ne, sana'a ce Allah ne ya ce kai. To yanzu wanda da kake ganin girman wannan sana'a taka, kake ganin girman abin da zaka samu, to ƙyale ka zo kai sallah. Sallah ta fi wannan, girma Allah ya fi wannan. A wajen Allah ake samu, ba wannan sababi ne. In ka dawo wajen Allah din sai ma arzikin ba ta wannan din ba. In kana ganin wannan sana'a zai ce arzikin ka, a ba mamaki wannan Allah ya baka wannan sana'a ne kana yin ta, ya ga ya za ka yi yanzu da kai wata amalin ya baka ita ne kamun. Idan ka riƙe ta da amana, kana kiyaye hadojin sace, ko ya canza ma da wata fi wannan albarka ga dannan ka zama dare da Allah kan yi bature, ko kuma wannan din ya hura mata albarka, sai ka ce sana'a da ba a kuɗi da kai kai kuɗi da ita, ko ba haka ba? To amma me zai ja wannan? Sai ka koma masallaci. Shi sa tunda arziki kake nema, to ka koma ga Allah. Shi sa ce wallahu yarzuqu man yasha'u, Allah ne ke azarta wanda ya so. To ka so kai ma ka zama cin wanda Allah ya so ta hanyar komawa masallaci kana ibada, sai Allah ya baka arziki ba tare da lissafi ba. An gane ko? Ya baka maya maya. Allah ya sa mun gane. Mu bar haka haka sai mu karanta saba. Yace wa ba'da zikril mu'minina al'amilina bi hadillahi ta'ala, bayan Allah ya ambaci mu'mine masu aiki da shiriyar Allah madaukakin sarki, to a zakara ta'ala fi ma yati, sai Allah ya ambata a cikin wannan abin da ke zuwa alfariqul akar, wasu ɓangaren daban. Domin nan ana magana ne akan mu'minai, mu'minai da suke bin Allah, suke zikirin Allah, suke raya masallaci da gina shi da ibada a ciki, sannan kuma ba sa bari ko misƙala zartin, wato harkar su ta rayuwa, business, neman kuɗi, harka aiki ne ko menene, ya hana su je su bi Allah. Duk abin da suke yi su koma ga Allah. Domin ai a nan sallama cewa yi wato hubiba ilayya min dunyakum salasin, a duniya ku an so mun abu guda uku, shine atibu wa nisa wa zuwa qurrata aini fi salat. Wato ina son kanshi, kuma ina aure, kuma ina jin daɗi a sallah. Ina jin daɗi a ina? A sallah. Kana idza hazahu amrun qala arihna biha ya Bilal. Idan ya shiga wani yanayi sai ce Bilal a kira sallah. Ita ce maganin kat. Ko kwanaki mun yi huɗu ba a nan cewa duk wannan matsalar da muke fama da ita a rayuwar nan, wallahi sallah ce ba mu kula da ita yadda take. Da muna yin sallah irin da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, to da zura ba haka take ba abadan. Domin Allah ya ce fa aqimu sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Ka tsaye da sallah, sallah tana alfasha da munkari. A cikin an kaga munkari da alfasha, to sallah ba ta gaske ake yi ba, ba ta gaske ake ba. Amma inda za a ke sallah za a samu kuma za a samu arziki. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Haka Allah ce kawai aje ka umarta iyalanka da sallah, kada kai magana arziki, mu za mu baka arzikin, kai da ka kiyaye sallah. Kuma ko yau ka gwada ka din talauci ya dame ka, ka kula da sallah yadda ya kamata gani, sai ga dan wani dan ƙaramin dan karuna, sai ka gani ma sa ka alayin saboda su dangwace insha Allah, ko ba haka ba? Ma zalika ala nabi aziz, kuma sun zama haka ne. Eh, arziki ana Allah ne, yana ba kowa, wilasi ne. Allah ya sa mu dace. To haka ake buƙata. To wannan shine bayanin da aka yi. Bayan Allah in dai sun shagaltu da Allah, zikirin Allah, sallah, zakka, to shikenan sun tsira.
To a kowane su kuma sun shiga cikin wancan hasken da aka faɗa. Eh, wannan Allah ce ya Allah nuri man yasha. Allah yana shiyar da haske, yana shawa ga hasken sa wanda ya so. To me hasken? Shine a same ka kana azkaro, kana tsaye da sallah, kana ba da zakka. To ka shiga cikin haske na shari'ar Allah. Kawai shikenan sai kai rawa naman kana zakka, ka jira kawai a mutu ka shiga aljanna insha Allah. Duk wannan tsoron da ake alar kai ba za ka ji shi ba. Wanda duk guzuma da ake ba za a ji shi ba. An gane ko? Shine sai Allah ya ce
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
Eh?
أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه موج يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
To, an gama da muminai da suka samu hasken shiriya mazansu da matansu, wanda sun yi aiki na ƙwarai kuma wanda Allah ya ce zai ba su arziki ba tare da lissafi ba. Dan ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun wa ulaika yadkhuluna jannata yurzaquna bighairi hisab. Allah ya sa mana cikin su. To sai kuma ɗaya ɓangaren su ne wa wanda su ba samu hasken shiriya ba, sun amfana da haske na hissi kamar da muka faɗa, amma ba sun guje haske kuma haske na ma'anawi ba same shi ba. Haske na hissi shine kamar haske da muka faɗa na zahiri, rana ta fito ga ta kowane haske ya dashe. To kuma hasken shari'a da aka zo da shi ba su kama shi ba. Sai ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta a amalin su kuma ayyukansu sai ya zama kasarabin, kamar kawalwalniya biqi'atin a fako. Kawalwalniya shine idan ka fita waje da rani ana zargin rana, to sai ga cewa idan ka kallo gaba sai ga kamar ruwa ne, musamman gurin da yake akwai yashi. Shi yasa ce fako, gurin fako ne ba komai, amma sai da kai kamar ruwa, kawalwalniya kenan. Ya sabahu zam'anu ma'an, mai jin kirwa yana tsammanin wannan karona ai ruwa ne. Hatta idza ja'u, har sai in ya tura a guje ya zo wajen, lam yajid sai sau ashe ba komai ba ne, kalwar ya ce kawai. O wajadallah inda sai samu Allah a nan a wajensa, fa fa hisabahu, sai Allah ya cika masa hisabinsa, wato cika masa sakamakon aikinsa. Wallahu sari'ul hisab, kuma Allah mai gaggawar ba da sakamako ne. Ko kuma wato au ka zulumatin, ko kuma kamar aikinsu kamar duhai ne fi baharin a cikin kogi luji mai zurfin gaske, ya ga shaho mawujin wanda raƙumar ruwa irin wannan igiyar ruwa mai tudu ɗin da muke wanda ta kera ma jirgin ruwa ta hau ta sai ta lulluɓe shi min fauki a birbishinsa mawujin a wani akwai wani raƙumar ruwa ɗin, wannan ƙato wannan kumfar da ake cewa igiyar ruwa, min fauki tuma kanta akwai sahabin kuma akwai girgije akan wannan akwai girgije, sai zama mai zulumatin duhai, wato duhu bayan duhu, ba'abu ha fawqa, wato sashen ta akan sashi wurin sashi. Idza akhraja lahu, idan ya fito da hannunsa ma, Lam yakad yaraha, ba zai iya ganin hannun nasa ba. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran, duk wanda Allah bai sanya masa haske na shari'a ba, fama lahu min nur, ba da wani haske. Wannan ayar tana siffanta halayen kafirai da munafukai da cikin rudu da suke shiga a rayuwarsu ta duniya saboda rashin shiriya, saboda rashin haske na shiriya suke tada shi. Allah wallahi masul dan ai mana abun gwari gwari, sai ya ce na farko ya fara kwatanta aikin, sai ya ce na farko aikinsu shine kasarabin, shine kalwalniya, biqi'atin, biqi'a shine jam'u qa'il, as-sarab shine wato shu'a'un yarahu fiha nisfu nahar, wato lokacin da ake ganin sa kamar rabin rana, kamar da rana ta yi tsaka, to za ka ganin sa kamar ruwa ne. Lokacin fishidatul har, lokacin tsananin zafi, yushbil ma'ul jari, za ka kamar ruwa ne mai gudana. Shi wannan matafiyi mai kishirwa yana tsammanin wato ruwa ne, amma sai ya je sai ga babu komai a wajen. Kenan wa kazalika a'malul kuffari, haka ayyukan kafirai suke, laysa ba komai ba ne, don ba su yi shi akan shari'a ba, ba su yi shi akan hasken shari'a ba. Li'anna ma wudi ala ususin shar'iyyatin matina, dan ba a yi aikin akan asali na shari'a mai ƙarfi ba. Fa laysa la qarar, zaka bata da matabbaci. Wala ribha lit tijarati, kuma babu riba a cikin kasuwancin su. Wala li bai'in, ko kuma babu riba a cikin wato cinikin su. Iz lam yuzkuru Allah fiha, domin lam yuzkuru fiha Allah, don ba su ambaci Allah a ciki ba. Kun ga mu'mine sai aka ce su suna aiki ne akan me? Akan shari'a, akan shari'a. Da sun ji an kira sallah sai su tafi su amsa umarnin Allah. Idza nudiya salati wa bai, ku bar ciniki. To su wayannan ba haka suke ba. Saboda haka su suna ganin wannan aikin da suke yi da ba su su da su, ba ruwansu da Allah, da haka ba ruwansu da shira Allah, da haka sun yi aikinsu ne na son zuciya. To sai zama aikinsu sai ya zama kamar kawalwalniya kenan. Kawalwalniya ai ba ruwa ba ne. Za ka gano daga gare su kamar ruwa, suna ganin kamar sun yi abin kirki, suna ganin kamar sun yi abin kirki, ashe ba abin kirki ba ne. Kamar da za su je suka ashe ba kai ba ne a wajen Allah. Za su ga wannan aikin Allah bai karɓa ba, bai sa musu a mizani ba, bil hasali ma aikin babu shi, kasuwancin su kuma bai zama mai riba ba. Wancan kuma saboda kasuwancin da suka yi sun bi Allah a ciki, sun ambaci Allah, sun yi zakka, sun yi sallah, sai ya sa musu riba a ciki, ko ya ba su arziki, ya ƙara musu farala. Amma su wannan ba samu komai ba. Saboda me? Wa zallu tariqa, sun bata akan hanya. Izlam yahtadu bi nurillah, domin su shirye da hasken Allah ba, wa lam yajidu sawaba amali, mu samu sakamakon aikin su ba. Izlam ya'malu ha li ahadin yumkinu an yusibahum ala, dan ba su yi aikin ga wanda zai ba sakamako ba. Wa yake ba sakamakon aiki? Allah. Dan wa suka aikin su? Ba dan Allah suka yi ba, sun dan son zuciyarsu ko dan ko dan aibe su. Saboda haka ba su da komai kenan. Fa ba'at anhum fi waqtin hum fihi ashaddu hajatin ilayha, sai aikin nasu ya zama ba ya bata, babu shi a lokacin da ce sananin bukatarsa. Yaushe suke zama buƙata? Idan an je lahira wasan ake buƙatar, ake neman sakamako ba? To an je lahira babu aikin, babu shi. Sai ya zama kaman wannan mai kishirwa da yake tsananin kishirwa, sai aka nuna masa kawalwalniya, ya gano ai ga ruwa can, sai ya tafi a guje. Ga kishirwa yana zuwa kuma sai tarar ashe ba ruwa ba ne, kawai idan rana ne. To haka su ma suna ganin kamar sun yi abin kirki a nan duniya, suna ganin shikenan wato ruwa ta sha. A kisa Allah wa rubuna zaki ta qul hal nabiyukum al-aktharina amala alladhina dhalla hasan fil hayati dunya wa hum yasabuna annahum yusinu sun'a. Suna ganin suna abin kirki, ashe ba abin kirki suka yi ba. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba mansura. Aikin da suka yi gaba ɗaya Allah ya rusa shi, babu shi kwata kwata. So da ba su yi shi akan hasken shari'a ba, ba su yi shi wato akan yadda Allah ya tsara ba.
To sai ya zama wannan kawalwalniya ita ce kwatankwacin su. In dai har mai tsananin kishirwa ɗin nan zai kawalwalniya je ya samu ruwa a gurin sha, to su ma aikin da suke za su samu sakamakon sa a lahira. Sai ku kasan babu shi. Saboda haka sai ya samu, a sai ina zuwa karuwa ta kare, sai fa wajen la inda fa wajen ina zuwa sai samu wannan sarab din fa sabo. Shi sa wa qad mana'ahu Allahu min az-zahab ilayhi wa amarahu an yataba tariq al-ma'i. Saboda haka ya je neman ruwa, amma wato sai je bai samu ruwan ba. Saboda haka aikin da ya daga zai samu sakamakonsa ba zai samu ba. A nan ne kuma sai Allah ya ba sakamakonsa, ya cika masa sakamakonsa, abin da ya na sharri zai gaishe a lokacin nan. Shi sa Allah yake cewa masal ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtadat bihi ar-rihu fi yawmin asifin la yaqdiruna ala mimma kasabu ala shay zalika huwa dhalal mubin. Mun karanta wannan a cikin surat Ibrahim. Su da man kafirai kwatankwacin aikin su shine wato kamar toka ne. Idan ka samu toka ka zuba ta akan dutse, kuma iska ta taso, za ta zauna? Sai ta tafi. To haka aikin su kamar gini ne akan yashi. Idan ka je bakin teku kai foundation kai gini, idan ruwa zuwa zai ya ginin zai zama rujewa tafiya zai gini ne akan yashi, shi ko yashi dama rugujewa su kawai sai ruwa. To haka aikin kafirai yake, kamar ka zuba toka akan dutse, idan iska mai tsanani ta taso, ai shi kenan ba su iya kare wannan abun ba. Wannan kuma shine bata wanda yake bayani. Dan haka kenan su ayyukan kafirai, ko da kafir yayi abin kirki, tunda Allah shi ba zalimin sarki ba ne, akwai kirki da za ka yi, akwai abin da ke humanitarian ko taimakon ɗan adam, insaniya, za a ba shi ladansa, amma in ladan za a ba a lahira ba. Sai Allah ya ba shi wani sakamako a nan duniya, sai a kyauta masa business ɗinsa, daga yana samun kuɗi, to shi ma yana taimakawa, za a ba shi a nan duniya. Shi sa nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, za a ba sakamakon aikinsa a nan duniya. Shi sa wani bai yahude da yawa nan sama isa ne sai ce jan malakalla, Allah ya ƙawata ka. Sai aka sa ya zama wato ba bai tsufa da wuri ba, gashin sa bai furfura ba, ya daɗe yana cin ƙuruciyarsa. Annabi sallallahu ya masa addu'a, ko da musulmi ba ne ce jan malakalla. To da musulmi ne wannan aikin ga aljanna zai shiga waɗannan sama. Saboda haka arne idan ya aikin alkhairi, Allah zai ba sakamako ne a nan duniya. Haka musulmin da idan duniya shi ma za a ba shi a duniya din, amma a lahira laysa fil akhirati min nasib, ba da koda ƙwayar zarra na rabo a lahira. Wannan ya yi dan riya, saboda haka za a bashi a duniya. Wancan kuma ya yi a matsayinsa na kafiri, in aikin alheri za a bashi a nan duniya. Sai za ku ga arna suna da cibiyoyi da yawa suke taimaka, suna da gidauniyoyi da yawa. To wannan a nan duniya kawai za ta yi musu daman suna da neman suna. Kun ga Ford ai shekara 100 nawa yake da shi, dukiyar sai wasiya ya ce ga ta nan a riƙa raya ta, duk wani fice a fanni na rayuwa a ba shi kyauta a ciki, shine ake ba da kyautar Nobel. Eh, kun ga ne shi kuma a Fahad King Faisal shi ma sai gidauna ake cewa L'Oreal, shi kuma duk wanda ya wani abu na fice a ilimin fannin addini shi ma ba shi kyauta. Kun ga shi wannan musulmi ne zai aiki da zai samu, ana sa ran insha Allah zai samu aiki, zai samu ladan a lahira. Shi wancan arne ne zai samu yabansa a duniya. Shi dai a duniya za a bai no fa ilmu amalun fiya hum fiya la bakasuna ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habida ma sanahu fiha wa batil ma kanu ya'maluna. Da abin da suka duniya zai bace, yaban su dai na za ta gaba da yaban su, amma ladan lahira babu shi. An gane ko? To wannan shine abin da wannan shine batan da suke ci. Saboda haka ashe kirki yana da amfani. Kun ga yanzu kun duba cibiyoyin da muke da su wanda ke zata na taimakon ɗan adam, yawancin su zago na arna ne. Hatta wanda suke ba ƙasashe ma gudunmuwa za ga cibiyoyi da arna ne. To ina musulmi suke da aka ce su zakka su ba da dukiya, ba sa yi. Sai su mutu su bar magada, ana targima, ana zuwa kotu, ana juna sammu da makaru, har da kisan kai ma an ta kama dan a mallaka. An gane ko? To wannan ba daidai ba ne.
Almuhim, wannan ayata, wannan gabar tana nuna mana cewar kafiri idan yayi aiki, to aikinsa kamar kawalwal ne yake. Haka munafiki idan yayi aiki, shi ma aikinsa kamar kawalwal ne yake, bai da komai a wajen Allah. Yayi hasara, kuma Allah zai ba sakamakon wannan aikin da yi, wato na ɓata lokacinsa da yi. Dan dama aiki biyu ne, ko alkhairi za ka samu ladan alkhairi, ko sharri mutum zai samu ladan sharri. Allah ya kiyaye mu da sharri. To wannan kashi na farko kenan. Sai kuma kashi na biyu, sai ce wato auka zulumati. Can Allah ya ce wallahu sirrul samu fassara ta ba. A nan Allah mai gaggawa sami duk abin da kake ganin ka dai a duniya, iyakacin kwanakin ka zaka yi. Kana gamawa an riga an gama. Daga ran da ka mutu, bawan Allah, daga ran da ka mutu an gama ma hisabi. Man mata kar ka mata ya mutu, ka riga ka san me mako maka. Daga ran da aka ce an Allahu akbar wani ya ce shi kenan, an riga an gama. Dama ana ɗauke ranka, dama za ka ga alama daga mala'ikun da suka zo ɗaukar ranka, daga za ka gane cewa eh, tafiya za ta yi kyau. Domin wannan shi na shi ne, wannan za a ci garka ne, su ne mala'ikun. Ko dai na za a ci, ko dai na shi na shi ko na za a ci garka, ko masu a cusa a samu kugiya a cusa a cin a murɗa murɗa fusgoran kawai za ka samu kugiya ka sa ta cikin auduga ka fuzo, kai ma ka san zai faru. Ko kuma ka yi kamar zare da gwani a cikin kwalli na mumini kenan. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Da haka haka za a ba sakamako, ya yi mujazati bil uqubati liman asahu wala yu'akhiruhu li'anna jazaa'a sayyi'atin sayyi'atun misla. Aw ko kuma aikin kafirai ɗin nan, a'maluhum, aikin da suka yi, li adami ihtida'in bi nurillahi fi ijaza, saboda ba su yi aiki da hasken shari'a wajen gudanar da wani aiki din. Fasidatun wa batilatun, ɓatacce ne. Sai ce ka zulumatin, kamar duhu ne a cikin duhu, fi baharin, a cikin kogi, lujin, mai tsananin zurfi, a me kenan. Sannan ga wata kumfa da ake tara kuma ruwa, shine mai toro ɗin nan, irin wana kan'ana ɗan gida nawa ya ce sa'awila da barin ya ga ruwa yayi abu nan, ya ɗauka dutse ne, ya asibi ne ruwa, ashe ruwa ne. Shi irin wannan ruwan komai tudun jirgi iya shanye kansa, kuma ya lafa kawai haɗe shi a ciki, shikenan an halaka. Allah kiyaye. Shi sa shiga ruwa ke da haɗari. Ga raƙumar ruwa, ga raƙumar ruwa ɗin, sannan kuma ga girgije a sama, fauqa sahab, ya zama duhu akan duhu kenan. Wato tsarin shine wannan abun da ake faɗa yanzu, masu bincike sun sai yan shekarun nan suka gano shi. To ashe kogi, teku hawa-hawa ne. A ƙasan ruwa akwai shimfiɗar ruwa, akwai wata shimfiɗar a kai, sannan ga kuma giragizai suna zuwa daga teku suke tashi. To wannan giragizai idan sun tashi, ai suna toshe sasannin sama. Zai zama duk sanda aka ce an yi hadari, irin baki irin hadari ɗin nan, ai ba wani tauraro, ko da ne sai garin ya yi duhu, sai ga da rana ma ana kunna fitila akan titi ko abin ne, saboda gari ya yi duhu, duk wani haske na tauraro na rana babu shi. To idan an samu wannan girgije ya yi sama, ya toshe sassanin sama, kenan al'ada saman kogi zai duhu, zai duhu, zai zama babu wani haske kenan. Sannan kuma ga wannan kumfar kuma ita ma ta ruwa a saman ruwa, ita ma za ta ƙara duhu. Ga wancan shi ma zai ƙara duhu, sai zama wannan yake can ƙasan ba zai ga komai ba ma. Duhu ne akan duhu, duhu akan duhu. Saboda haka sai ya ce idza akhrajahu lam yakdira, ko zai fito da hannu ba zai gani ba. Ai ko da da hadari, misali da rana in akwai hadari, saboda akwai albarkacin hasken rana ga garin da ya duhu, amma da dare an yi wannan hadarin, ai duhun tsanani yake yi. Shi sa can ya subanta cewar wato da rayuwar munafukai, wato akwai duhu, akwai tsawa, akwai waye. Su to wannan kafirai sai zama gaba ɗaya dubɗin ne ma, ba ma zancen Ya walƙiya, duhu ne kawai. To sai suka wani bawan Allah Roban da ya bincike bincike akan sha'anin harkar ruwa, da aka yi masa bayanin abin da ya zo a Ƙur'ani, tambaya ya ce shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo da wannan Ƙur'ani, wannan bayanin da yi, ya taɓa aikin jirgin ruwa ne? Tambayar da fara kenan. Ya taɓa sana'a jirgin ruwa ne? Ta shi a sahara ma, shi a sahara ba ta zuwa bai taɓa zuwa teku ba, a sahara ta so. Yace ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Yace to wannan na shaida wahayin Allah ne. Don wannan bayanin da aka yi cewar kogi ashe hawa hawa ne, akwai rubin ƙasa, akwai rubin sama, akwai rubin sama kuma dukkanin su duhu suke zama. Yace ba wanda zai gano sai wanda rayuwarsa a teku ta ƙare. Amma tun da yana sahara ya faɗi wannan, to wannan wahayi Allah ya masa. Daga ne zama sanadin mai musulunta. Wannan kuma babu suna da yawa da yawa abubuwa da suke a Qur'ani yanzu iktishafatul asariya ta ganuwa da yawa musulunta suke yi. Saboda su shi wato mai ilimi, inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama, inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama, wato masu tsoron Allah kuma su ne malamai. Domin wato wanda ya sani shi ya san wanda ya sani, an gane ko? Saboda haka wanda ya ilimi shine Allah, shine Allah. Wanda ya ilimi ya shiga ilimi ya ga da ilimi yake, to zai kaddara mai ilimi, zai kaddara ilimi kuma. Ba wanda bai ilimi ba to ba zai kaddara mai ilimi domin bai san mai ilimi din ba. Saboda haka sai ce to wannan abun ya fi ƙarfin wani ɗan adam, wani mutum da bai ra'ayi ba to wahayi aka yi masa. To ana samun irin wannan da yawa. Shi yasa ya siffanta ce ga duhun gira, ga duhun gajimare, ga duhun wannan raƙon ruwa, ga duhun teku, zulmatun ba'dha fawqa ba'd. To wannan shine aikin kafirai, shine aikin kafirai, domin aiki ne suke yin sa a cikin duhu. Shi yasa ya ce zulmatul bahari, zulmatul maut wa zulmatul sahab. Ga duhun kogi, ga duhun kumfan kogi raƙon ruwa, ga duhun jajimare. Idza akhraja an-nazir yadahu lam yakhraja, idan mutum hannu ba zai iya ganin ta ba. Sai ce wa man lam yajallahu nuran, duk wanda Allah bai sanya masa haske ba, wato haske na shari'a, fa ma lahu min nur, to ya zama shi ba da wani haske kenan da shi. Ai lam yahtadi bi nurillah, duk wanda bai, man lam yahtadi bi nurillah, duk wanda bai shiri da hasken Allah ba, wa yatamassal bi awamirihi, ko yatamassal awamirihi, ya bi umarnin Allah, ya riƙa yin abin da Allah ya ce ayi, wa yantahi an nawahi, kuma ya hada abin da Allah ya hana shi, fala hadiya, to wannan kuma mai shaidi shi. Fala yara tariqan lil wusuli ila maqsudi, ba zai ga hanyar da zai bi ta kai shi mafita ba. Kamar da wancan da yake cin wancan tudun, yake cin wancan kogin, ga duhun teku, ga duhun kumfa, ga duhun gajimare, me zai iya yi? Ba inda zai iya zuwa. To haka shi ma duk wanda yake wato baya bin umarnin Allah, baya haɗuwa da hannun Allah, bai bi hasken shirya Allah ba, to shikenan ba da matsira. Allah kawo matsira. Akwai masu bukatu da addu'o'i. To dukkanin masu bukatu muna addu'a Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya biya mana bukatun baki ɗaya. Wannan azumi da muke ciki, Allah ya sada mana alkhairin da ke cikin su. Allah ya kan iyayenmu da magatanmu, malamu Allah ya saka musu alkhairi, masu yi addinin hidima Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Kowa da buƙatar Allah ya biya masa.
Amin.
Marasa lafiya na gida da na asibiti su yawa da lura a jikinsu, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Wannan halin matsa rayuwa ne, Allah ya kawo sauƙi.
Amin.
Wannan ba abin da za a ci ne, Allah ya kawo abin da za a ci.
Amin.
Wani gida yake nema, wani sana'a ke nema, wani jari ke nema, wani so yake jira, wani kowa ne da bukatunsa Allah ka sani. Ka yi sanin bukatun bayan ka. Allah Ubangiji Allah ka biya bukatun kowa. Wani suka ce musu wasi musu addu'a a wajen wannan karatu ake, to Allah ka san wanda suke buƙata, Allah ka biya kowa bukatarsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين.
Allah saka da Amin.
آمين آمين. آمين آمين.